Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi, littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda tausayi da kishi gaba ɗaya suka mamaye ni, amma sai na daure na goge wa Fatima fuska ina faɗin meye haka, don Allah ki zama cikakkiyar mace mai aji, kar ki ƙara asarar hawayenki akan namiji, musamman ma irin wannan da bai san kina yi ba. Farida ta katse ni, duk na yi ƙoƙarin ba zuciyata wannan shawarwarin amma ina ta ƙi ɗauka. A nan muka tsaya, a nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. A yayin da ta dakatar da ni tana faɗin, tuni na wuce wannan gurin, ni dai ki taya ni da addu'a in zama mallakin Muktar ko da zan je ne a ta huɗu, don kuwa na san cikakken mutum kamar wannan ba zai rasa iyali ba. A karo na biyu, kashi 50 na kalaman Farida suka taso min kamar mun yi tarayyan tunani tare da ita. Kallo ɗaya ne wa Muktar a ofis ɗinsa jiya na tabbatar da ya ajiye iyali. Ashe ba ni kaɗai ne masa wannan hasashen ba. Kenan ya manta da ni, ya faɗa wata rayuwan shi kenan mai afkuwa ta afku. Burin yaya ya cika, Muktar ya manta da ni. Farida ta girgiza ni tare da faɗin, ki ce min wani abu mana Hafsat ko na ji daɗi. Sama-sama dai na dinga ba wa Farida shawarwari ba tare da tunaninta ya isa ita kanta ta gane akwai wani abun a cikin raina, amma da yake Bahaushe ya ce wanda ya nisa baya jin kira. Ko da muka samu mai keke napep, hirar da muka yi ta tattaunawa kenan. Ni dai na kosa a sauke ne saboda in daina jin kalaman mahaukaciyar soyayyen da Farida ke ikirari tana yi wa Muktar ɗin. Haka na shiga gida sukuku. Anti Saudat na falo, bayan na yi sallama ta amsa, na yi mata sannu da gida, har na sa ƙafa zan shige ɗakina da aka mallaka min. Ta ce in ce dai lafiya. Na ɗanyi hanzarin ware idona tare da faɗin lafiya lau anti, me kika gani ne? Ta ce na ganki ne wani iri ba dai kamar kullum ba. Na ɗan yi dariyar yaƙe ina faɗin gajiya ce kawai anti. Ta ce to maza watsa ruwa ga abinci can ki ci don na san kin riga kin ba da farali. Na ce mata eh. Na shige ɗaki na kai kusan minti 10 zaune a bakin gado ina saƙa da warwarewa. Daga bisani na miƙe na shiga banɗaki. Abincin ma sama-sama na ce, na jawo waya na kira su anti. Mun daɗe muna hira da ita. Daga bisani ta miƙa wa Ahalam. Bayan na gama na kira Ni'ima, ita ma mun daɗe kan layi da ita. Duk na yi hakan ne don in samu sauƙin zugin da zuciyata take yi min, amma ina hakan na ƙara sayi nisan babu daɗi. Da daddare ma rintse ido kawai na yi, sai in hangi Muktar tare da wata mata daban. Shaiɗan ya ta ruwaito min abubuwa da yawa, har da 'ya'yan da wancan matar ta haifan masa, wai yaran masu kyau kamar sa. Haba, ba sai na miƙe zumbur ba, ban san sanda hawaye suka yi min layi a kumatuna ba. Haka ne ta surutu ina faɗin, ashe za ka manta da ni Muktar, dama can ba suna kake yi ba, idan har za ka iya aure ba tare da ka jira ni ba, baka neme ni ba, balle ka san inda nake. Haka daren ranan ya ƙare min, Don kuwa ban yi barcin minti 30 ba na ji kiran sallar asalatu. Tun daga wannan lokacin sai ya zamarwa Muktar ƙa'ida ya bani tafin, a yayin da ita kuma Farida ta zama 'yan rakiya ta zuwa ofishinsa, ko da kuwa ba gurin zaman mu ɗaya ba. Ina matuƙar mamakin zakwaɗi da rawan jiki irin na Farida, a yayin da yawancin lokuta shi wanda ake yi domin shi kan juyar da kai tare da tsare gida, alamar bai san ma tana yi ba. Farida ta sha faɗa min cewa tana son ta fuskanci Muktar da wannan maganar, amma ni nakan nuna mata yin hakan zubar da mutunci ne, in yana son ta da kanshi zai furta mata. Shi kan Muktar gaba ɗaya hankalinsa na kan Hafsat ne, shi dai ko babu komai wannan Hafsat ɗin tana cire masa kewar Hassin shi ta ƙauye. Wasan mu biyu a wannan gidan rediyo, amma duk jama'ar gurin sun san mu, musamman ma ni, saboda shirye-shiryen da nake yawan gabatarwa. Ko waya aka bugo ka ji an ce a gaida ni. Mutanen gari na matuƙar son shirye-shirye na, haka su kansu shugabannin gurin na jin daɗin zama da ni. Ranar 18 ga watan uku rana ce musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware saboda mata, wato International Women's Day. Don haka da wurwuri na gama shiryawa ta saboda zagaye da za a yi tare kuma da tattaunawa da mata akan ci gaba ko kuma koma bayan da suke ciki. Gaba ɗaya kafofin yaɗa labarai na gida da na waje inda duk ka buɗe tattaunawar guda ɗaya ce. Ga alamu dai da yawan mata na jirace da wannan ranar ne. Yawancin kiraye-kirayen da jama'ar gari ke yi a waya na ƙorafi ne game da naƙasin da mata ke ci gaba da samu a kullum kwanan duniya, musamman kan mummunar ta'addancin nan da ya zagaye duniya wato fyaɗe. Abin takaici da baƙin ciki kuwa shine an ƙi ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kai, sai dai ƙirƙirar taro ai ta surutu, yadda aka zauna aka tattauna haka za a ajiye sai kuma wani lokacin. Ƙarshe sai dai ka ji tsit, ba kuma ka ƙara jin komai sai an sake ƙirƙiro zaman. Wannan karan an samu bakuncin shugabar masu kare haƙƙin ƙananan yara ta duniya wadda ta tattaki zuwa Afirka, wato Madam Madeleine Joseph. Matashiya ce ƙwarai wadda shekarunta ba zai gaza 35 ba, ba kuma za ta haura 40 ba. A Najeriya ta yada zango ta zo ne don kafa gidauniyar tallafawa yara mata da ibtila'in fyaɗe ya ritsa da su, tare da jaddada ƙudurinta na son duniya ta sa hannu na ɗaurin rai da rai ga duk wanda aka kama dumu-dumu da aikata laifin keta ma yara haddi. To alhamdulillahi, jama'a da yawa sun mara wa wannan roƙo baya, inda aka firfito da takardu a hannu wanda aka yi gajerun rubutu na tsoratarwa game da wannan mummunar ɗabi'ar. Abin da ke faruwa a nan cikin gidan rediyon da muke kuwa, tuni an aika da haziƙan 'yan jaridar gidan musamman domin halartar wannan gidauniya da ake buɗewa a ranar, inda ake ƙaddamar da ita a katafaren ɗakin taron nan na Hassan Usman Katsina. A cikin masu halartar gurin akwai Sa'id Alasan Kujama, Fatima Yahaya Kawo, Simon Israel, sai Hafsat Alkali, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki da ke tashe, sunan da ɗaukacin 'yan gurin ke kira na da shi kenan. Daman taro ne na yini 4, amma ga waɗanda za su fito daga wata ƙasa, a yayin da 'yan Najeriya kuma zai zamar musu taron yini 2, wato Juma'a da Asabar. 'Yan wata ƙasa kuma su iso tun ranar Alhamis su halarci taron Juma'a da Asabar, ranar Lahadi su ɗauki hanyar komawa. Bayan sanarwa da aka dinga yi a kafafen yaɗa labarai, an kuma kafa allolin rubutu a hanyoyi ta ko'ina inda mutane za su ringa gani. Taken taron ko shine yaƙi da fyaɗe da sauran ayyukan ta'addanci a kan yara mata. Helen Matthew, wadda ma'aikaciya ce a hukumar NAPTIP, ita ta fara miƙewa bayan gabatar da kai, sannan ta jawabin maraba da zuwa kafin ta zarce da faɗin: "Na bi sahun biliyoyin mutanen da ke murnar zagayowar ranar mata ta duniya a ƙasashe da yawa, musamman Najeriya. Ƙoƙarin da mata ke yi abin yabawa ne matuƙa, kama daga cikin gidajensu da sauran gurare masu mahimmanci. Idan zan buga misali da duk matan da suka sadaukar da rayuwarsu gurin ganin ci gaban al'umma, za mu kai gobe ban kawo ko da rabinsu ba. Don haka ina kira da babban murya, bai kamata a ce mu mata masu ɗaukar ciki Rainon ciki, naƙuda zuwa haihuwa, sannan mu shayar tare da kula da su kansu mazan, a ce rayuwarmu ta ci gaba a haka ba. Ko da yake har yanzu akwai mutane masu tsohon tunani tun zamanin jahiliya na cewa mu mata ba mu da wani amfani bayan rayuwar kicin da zaman gida. A kullum kwanan duniya ƙoƙari ake yi sai an mayar da mu baya, a tare mu a ci mana mutunci ta hanyar keta mana haddi ba tare da an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba. Sai ma ka ji su mazan na faɗin sakacin uwa ne. To don Allah ya ake so mu yi da rayuwar 'ya'yanmu ne? Inda duk ka ji an ce an yi wa yarinya fyaɗe bai wuce a unguwa ne ko cikin gida ba ko hanyar zuwa makaranta. Wani lokacin ma a cikin makaranta zaka ga malami mai koyar da addini ko ilimin zamani shine zai ɓata yarinyan. Kai wallahi wani zubin ma har ɗakin uwa ake bi a ɓata maka tarbiyyar 'ya. Haba jama'a, in dai ba cikin mu za mu dinga mayar da ɗiyoyin namu ba, ya kuke so mu yi ne? Bai kamata a ce sakamakon da maza za su dinga mana kenan ba bayan mun gama ɗawainiyar wahalolinsu. Gaba ɗaya ɗakin taron ya ɗauki tafi rab rab. Ta ci gaba da faɗin cewa ya kamata duniya ta ɗauki tsatsauran mataki akan wannan abin, don kuwa ana cutar da ƙananan yara. Duk ɗiyar da hakan ya faru da ita za ka tadda ta zama koma baya, ƙwaƙwalwarta ta daina aiki kamar a baya, shiga cikin mutane na neman gagaranta, uwa uba ba kowa ba ne zai iya aurenta. Daga nan sai ta koma ta zauna. Hajiya Amina ta miƙe ta fara magana kamar haka. Ranar mata ta duniya ta ba mu damar da za mu wuce fiye da cikin ɗakunanmu zuwa tsakar gida har kan tituna mu yi murna, don kuwa ranar ta musamman ce a gare mu. Mata sun yi ayyuka sosai don ganin 'yan uwansu mata sun ci gaba ta hanyoyi da dama. Ina matuƙar jinjina wa mace kamar Dr. Ola Orekunrin, likitar lafiya ce kuma direbar jirgi mai saukan ungulu, wanda ta kafa Flying Doctors Nigeria. Har ila yau, ita ta yi jirgin asibiti na farko a Afirka ta Yamma wanda zai kawar da karya raunin neman lafiya a ƙauyukan Najeriya da wasu ɓangarorin. Sannan ina jinjina ga Inena wanda ta yi takarar 'yar majalisar wakilai ta tarayya lokacin tana 'yar shekaru 35, ga kuma sabon jariri. A yau kuma ita ce ɗaya daga cikin 'yan majalisa waɗanda suka fi daɗewa. Ina ƙara jinjina wa mata marubuta na yankunan arewacin Najeriya akan yadda suka tsaya tsayin daka don kuɓutar da mata 'yan uwansu daga rayuwar cikin jahilci, tare da cusa mahimmancin tafiya bisa doron al'adu. Ciki akwai Hajiya Bilkisu Salisu Ahmad Funtuwa, Balaraba Ramat, kanwa ga tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja wato Murtala Ramat Muhammad, akwai Hafsat Abdulwahid da sauransu da yawa wanda lokaci ba zai bari in lissafo su ba. Hakika waɗannan mata sun taka rawar gani ƙwarai wajen bunƙasa harshen Hausa da kawar da jahilci ta hanyar rubuce-rubuce, inda suka jajirce wajen nuna mahimmancin ilimi ga ɗiya mace, tare da ƙasƙantar da duk yarinyar da ta sake ilimi ya tsere mata a gidan aure ko rayuwar zamantakewan kanta. A jihar Katsinan Najeriya akwai shahararriyar mawaƙiya mace wato Barmani Choge, wanda ta dinga zaburar da mata akan sana'o'i don kawai su dogara da kansu, kuma an samu amfanin yin hakan matuƙa. Ina jinjinawa matan da suka wakilci Najeriya a ƙasar wasanni da kuma waɗanda suka je gasar wasanni na hunturu da aka yi a ƙasar Koriya ta Kudu, tabbas sun kafa tarihi ƙwarai. Haka ma ina jinjina ga ƙwararriyar mace mai yin zane wadda ta kafa sanannen ɗakin zanen nan wato Neck Art da ke jihar Legas. Akwai Rabi'a Salisu Sa'ad mai ilimin kimiyyar lissafi kuma Farfesa a ɓangare da kuma kimiyyar yanayin sararin samaniya, ga irin su Farfesa Asabe Kabir ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Katsina. Tabbas zai yi min wahala ƙwarai na ƙirgo matan da suke haskawa kamar taurari a cikin harkokin kasuwanci, gwamnati, zane da kuma kimiyya. Mata sun riƙe ɓangarori sosai. Ta ci gaba da faɗin. Wannan wani abu ne da zai tunatar da duniya abin da ya zama tilas. A ƙarshe abin da zan ce shine idan mata suka samu dama to mu taimaka musu suma. Daga nan ita ma ta koma ta zauna. Hafsat Baba wato kwamishina mai kula da harkokin mata wato Women Affairs Ta miƙe daga nan ta fara da tambaya, me yasa muke murnar ranar mata ta duniya ne? Gaba ɗaya cikin ɗakin ya ɗauki hayaniya, da ƙyar aka samu suka lafa kafin ta ci gaba da cewa shekaru sama da 70 da suka wuce, tun a ƙarni na 19, duk makarantar sakandare ta yara maza ce, banda makarantar Methodist High School da ke Lagos da makarantu kamar CMS Command School, Bayero College, Ibadan Government School. Shekaru da yawa duk wasu damarmaki da aka samu na ilimin maza ne kaɗai banda mata, saboda ba a mai da su a bakin komai ba. Wannan yasa dole mutane da yadda mata za su samu dama su ma a yi da su. Lokaci mai yawa mata sun kasa samun dama, wanda kashi 40% na mutanen da suke karuwa yanzu ba za mu iya wani saka su cikin arzikin ƙasa ba. Don haka har kullum mata dai su ne a kan gaba gurin shan wahala, musamman idan ana cikin annoba. Arewa maso gabas hujja ce, idan maza suka tafi filin daga, mata ne suke cikin kunci, mata ne suke ɗaukar mummunar al'ada marar amfani, kamar a sasu auren wuri, auren dole, ko cire su daga cikin abin da suka gada. Duk da babban ƙalubalen da mata suke fama da shi cikin al'adu na rashin su, aƙalla nasarar da suka yi, da za a daina tauye haƙƙin mata, a ba su dukkanin damarmakin da suke ba tare da an yi masu shamaki ba. Shin mata nawa ne za mu samu da za su bunƙasa Najeriya? Don haka a wannan rana ta mata ina kira ga dukkanin wani namiji uba, malamin addini da shugabannin siyasa da su haɗa kai su yi wani tsari da zai ƙara wa rayuwar mata mutunci, tare da jajircewa kan yaƙar duk wani naƙasu da iya gurgunta rayuwarsu. Ɗakin taron ya ɗauki tafi, haka aka dinga fitowa kowa na faɗin albarkacin bakinsa. A cikin 'yan kwanakin nan an tattauna batutuwa masu muhimmanci, inda aka tara kuɗi masu yawa ga su waɗanda abin ya faru da su. A ƙarshe an gabatar da wani wasan kwaikwayo mai tsari da tsoratarwa game da hanyoyin da maza kan bi don yaudarar yara da kuma yadda yaran za su guji al'amarin. Ni kaina na ji daɗin tarurrukan nan sosai, na kuma ƙaru da abubuwa masu yawa, a inda na yi hirar minti 30 da Mrs. Madeline a cikin makon gaba ɗaya. Ayyukan da muka yi ta gabatarwa kenan, a yayin da aka yi ta buɗe layukan kiran mutane na faɗan albarkacin bakinsu. Misalin ƙarfe 3 na ranar ina zaune a gefen gado na yi tagumi, tunani kala-kala suka dinga kai komo a zuciyata. Abin da ya fi tsaya min a rai shine yadda wasu lokutan Farida kan zaƙe akan al'amuran Muktar. A gaskiya zuwa yanzu al'amarinta sun fara bani haushi da takaici, ban san iga mace irin haka. Ta ƙi ta adana kanta, a yayin da shi Muktar ɗin kan nuna bai ma san tana yi ba, alhalin kuma yana sane, don kuwa ba ma shi kaɗai ba, hatta wasu daga cikin ma'aikatan sun fara ganewa. Ni wani sa'in ma kunya take bani. Na ɗan zare tagumin haɗi da jan tsaki, ina tuna yadda yake takura min da kira zuwa ofishinsa, duk da dai ba wata magana ba ce wacce ta wuce in je in yi tafin, amma yanayin kallon shi yana nuna min yana da wata manufa a ƙasa. Zuwa yanzu ba na son kiran da yake min ofishinsa, don ko zuciyata ta daɗe da gargaɗi na a kan shi, tare da fassara min shi a matsayin mutum marar alkawari. Sam ya manta da wata rayuwa da ya taɓa yi a baya, balle ya tuna da wata abawai ita Hassu. Na ƙara jan tsaki a karo na biyu, wata zuciyar ta ce min, kada ki yanke hukunci da sauri haka. Hafsat, kin san cikin zuciyan shi ne? Na kawo da wannan zancen a raina, ina son in tsane shi tsana ta dindindin. Da zarar na sa tsanar a cikin raina, sai kuma wani tunanin ya zo ya goge shi. Ina cikin haka ne na ji ƙarar wayata, ban iya duba kowaye ba har ta tsinke, aka ƙara bugowa. Barista Mudanne. Kawai sai na samu kaina da faɗuwar gaba, duk kuwa da yakan kira ni, ni ma nakan kira shi, amma a yau sai na samu kaina da faɗawa wani yanayi na daban. Da sauri na latsa na gaishe shi, ban kai ga tambayar lafiyar iyalinsa ba ya ce, idan da dama ina son ganin ki a Abuja nan da gobe. Na ce babu damuwa, in Allah ya yarda da yammacin nan zan zo. Ya ce kada fa ki takura wa kanki.
In ba hali ki bari kawai sai goben da safe. A haka dai muka yi sallama, ina ajiye waya na nufi ɗakin Anti Saudat, na tarar da ita da baƙuwa, muka gaisa da baƙuwar. Na ƙarasa inda auta ke rigima, na sunkuce ta muka fito, ina tambayar ta me yasa ta kuka. Daidai lokacin na ƙara jiyo muryar wayata, na ƙarasa da sauri na ɗauka Farida ce, sai a lokacin na tuna mun yi da ita. Yan aka yi sallar la'asar za mu leƙa gidan suna, wata abokiyar karatunmu ce ta haihu. Ta ce kin shirya ne, ga munan kan hanya. Na ce akwai 'yar matsala ce Farida, anya zan samu zuwa gidan sunan nan kuwa? Ta ce to shi kenan, shi ne kika ƙi kira na ki faɗa min? Gashi na fito, ko kina tunanin in tafi ne kaɗai ne? Jin yanayin yadda take magana na san ranta a ɓace yake, na ce mata to ki yi haƙuri ki ƙariso. Ta ce ki faɗa min za ki, in ba za ki ba mu juya gida, don ba zan zo ba idan ba za ki tafi ba. Na ɗan buɗe murya da ƙarfi don ishare wancan magana. Na ce anti dai na jin ki kina cewa ba za ki shigo ba, kenan ko ita ba za ki zo ki gaisar ba ko? Bayan ɗazu na ce miki auta na fama da zazzaɓin malaria. Na ji kawai ta katse wayar. Na yi dariya ina faɗin Farida kenan. Na ƙarasa na fiddowa auta kayan maƙulashe wanda dama nakan ɗan siyo mata wasu lokutan. Ina jin anti na yi wa baƙuwar rakiya a bisa hanyar da ta dawowa ne na tare ta. Ta ɗan dube ni cikin murmushi take faɗin lafiya dai ko? Daga dai ganin bakin nan akwai magana. Ne murmushi ni ma na zayyane mata yadda muka yi da barista Mudan. Ta ce eh kina makaranta antinki Kausar ta kira ni, amma gaskiya yanzu yamma ta yi, a yi haƙuri gobe in Allah ya kai mu sai ki tafi. Sallamar Farida muka ji daga bakin ƙofa, muna haɗa ido ta ɓallo min harara. Ban san sadda na saka dariya ba. Ta ƙara tamke fuska tana faɗin kyayi dariya mana dole tunda kin ga mahaukaciya. Anti Saudat ta dube ni, ta dubi Farida tana faɗin yau kuma? Farida ta sauya fuska zuwa murmushi tana faɗin wallahi anti Hafsat ɗin nan in rainin hankali ce. Tana ƙorafi dai haka muka ƙarisa falo. Ta rusuna ta gaida anti tare da tambayar jikin auta, ta ɗora da faɗin ɗazun Hafsat ke faɗa min, na ce in muka dawo zan shigo. Anti ta ce babu komai Farida, ta murmure ma sosai. Dama tun ran da aka yi haihuwar na sanarwa anti, don haka yau tunatar da ita na yi maganar zuwa suna. Ta ce a dawo da wuri kada dai a yi dare. Tare muka je ɗakin da Farida har a wannan lokacin bata daina ƙorafi ba. Na ɗan kalle ta zuwa can na kawar da kai tare da fara cire atamfar da ke jikina ina faɗin da dai ba haka na san ƙawata ba, cikin lokaci ƙanƙani kin canza kin cika mita. To jama'a masu sauraron mu sai ku biyo mu a shiri na gaba domin dai jin yadda za ta ci gaba da kwaranyewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafi Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.